Mana kai. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Domi Esloda, layin GRA, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Alfaqih wal Mutafaqqih, littafi da ke da taken wanda ya fahimci addini da wanda yake so ya fahimta, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Khatibul Baghdadi rahimahullah, Allah madaukakin sarki yayi masa rahama. A satin da ya gabata, cikin hikima na Allah subhanahu wataala, mun tsaya ne a babi da ke bayani akan aikin sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So insha Allah ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun yi bayani akan, mun karanta babin alƙaulu fi man raddal ijma, batu da malamai suka yi akan wanda ya mai da ijma'i na malamai. Malamai suka yi ijma'i akan hukuncin kaza, sai mutum ya bayyana shi daga baya ya saba wa ijma'in magabata, sahabbai da kuma malamai. Me hukuncin sa shari'ar musulunci? Mun yi bayani akan wannan. So insha Allah ta'ala yau za mu tashi ne akan babi da ke magana babul qawli fi annahu yajibu ittiba'i ma sannahu a'immatu salaf min al-ijma'i wal khilaf wa annahu la yajuzu al-khuruj an. Babi ne da dai magana akan babul qawli fi annahu yajibu ittiba'u ma sannahu a'immatu salaf. Dole ne ya zama wajibi mutum ya bi abin da magabata na ƙwarai suka sunnantu suka tafi akai, min al-ijma'i, na abin da suka yi ijma'i akai, wal khilaf, da kuma saɓani, abin da aka samu sun yi saɓani akan sa, to ya zama wajibi kai ma ka bar wannan abin yadda ka gan shi. Wa annahu la yajuzu al-khuruj an, kuma baya halatta ka fita akan wannan abin, da'iran da ka tarar da magabata akai suna rayuwa akan sa, bai halatta ka fita akai, sai dai idan ana hangen wani maslaha daga cikin masalih wanda zai iya sa al'umman musulmi su fahimci addinin su, to wannan yana cikin dalilan da yakan sa iya yin wani abu, sai dai ya zama ba akan shari'a na furu ba, sai dai akan wani al'amari na rayuwa. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
Malam ya ce idza ikhtalafa as-sahabatu fi mas'alatin ala qawlaini, idan aka samu sahabbai suka yi saɓani akan wani magana, maganan ya zamto fahimta ne guda biyu, wanqara da al'asru alai, zamuna suka tafi akan wannan fahimtar, lam yajuz litabi'ina an yattafiqu ala ahadi alqawlayn. To magabata idan suka zo, ɗaliban sahabbai idan suka zo, to ba shi halatta su zo su ce sun yi ittifaki akan magana guda ɗaya. Wannan babi ne na ilimi wanda ya kamata mutum ya fahimta. Ana magana ne akan far'iyat, al'amura na far'iyat a addinin musulunci, ba magana na aqida ba. Yace fa in fa'alu dhalika, idan ya zama na tabi'ai suka zo suka yi ittifaki akan wata fahimta wanda sahabbai sun yi saɓani akai, za mu zo mu karanta sabanin sahabbai akan wasu abubuwa da yawa. Yace lam yuzal khilafu sahaba, to sabanin sahabban nan shi ba zai gushe ba, yana nan. Ba za a ce tunda tabi'ai sun zo sun yi ittifaki akai to shikenan a bar shi ba, a'a. والدليل عليه دليل aka shine anna sahabata ajma'at ala jawazi al-akhdh bi kulli wahid min al-qawlayn, saboda sahabbai sun riga sun yi ittifaki akan ɗaukan ɗaya daga cikin batutuwa biyu, wala butulani ma ada zalika, da kuma lalacewan wanda yake sabanin ɗaya ne daga cikin su. Fa iza sara tabi'una ila al-qawli bi tahrimi ahadihima, idan aka samu tabi'ai suka yi saɓani akan wato ainihin haramcin magana guda ɗaya, lam yajuz zalika, to wannan ba shi halatta mu ɗauki wannan maganan tabi'an mu tabbatar da shi. Dole mu bar maganganun sabon guda biyu wanda suka yi saɓani a kansa. Wa kana wato ainihin khirqan lil ijma, to wannan zai kasance ya saba wa ijma'i kenan. Wa hadha bi masabati ma law ikhtalafat as-sahaba fi mas'alatin ala qawlaini, wannan shi yake matsayin idan aka samu sahabbai suka yi saɓani akan magana guda biyu, wanqarad al-asru alaihi, zamuna suka wuce akai, fa innahu la yajuzu litabi'ina ihdasu qawlin salisin, to ba shi halatta tabi'i ya zo ya samar da kuma fahimta na uku. Sabai ne akan magana guda biyu sun yi saɓani, wani ya tafi akan halacci, wani ya tafi akan mene, akan jaizanci. To ba shi halatta kai ka zo yanzu tabi'i ka haifar da haramci akan sa na uku. Ina fatan fahimta ai. Idan aka samu sahabbai sun yi saɓani akan fahimta, to maganan da suka yi saɓani akan sa, kai ba shi halatta ka zo ka haifar da saɓani na uku. Ijma'ul umma, ijma'us sahaba ala kulli man khalafa ahadithur rasul as-sahiha bi riwayati al-ahad aw at-tawatur amdan fa innahu kafirun. Dukkanin wanda ya saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ijma'ul umma ne, ya san manzon Allah ya faɗa, an gaya masa ingantacce ne magana, hadisin nan ahadi ne ko mutawatiri, sai zo ya karyata, wallahi kafiri ne. Shi yasa ƴan Kala Kato arna ne, ƴan Kala Kato arna ne. Wannan ijma'il umma ne akan wannan. So yau duk malantan malami, duk matsayinsa na shugaban majalisar malamai, idan ya fito yau ya zo ya ce wai ƴan Kala Kato ba arna ba ne, sai mu yi jifa da maganansa, bai isa ya samar mana da magana na biyu ba. Ina fata an fahimta ai. Wannan shine. Yace li anna ikhtilafahum ala qawlaini ijma' ala ibtali kulli qawlin siwahuma, saboda haduwansu da suka yi akan maganganu guda biyun nan, to ya bata duk wani aikin wani kuma wanda zai biyo baya. Kama anna ijma'ahum ala qawli ijma'in ala qawli ijma'un ala ibtali kulli qawlin siwahu, kamar da idan suka yi ijma'i akan magana guda, to kuma ya bata aikin duk wani, ya bata duk wani maganan wanda zai zo yi baya. Fa kama lam yajuz ihdasu qawlin sanin, kamar yadda bai halatta ba idan sun yi ijma'i akan magana ka samar da magana na biyu, fi ma ajma'u alaihi ala qawlin, akan abin da suka yi ijma'i akan sa akan magana, to lam yajuz ihdasu qawlin salisin fi ma ajma'u fihi ala qawlaini, to haka ma bai halatta ka samar da magana na uku ba idan ka samu sun ittifaki akan magana biyu. An gane wannan? So saboda haka kenan idan muka samu wannan, in ka fahimci wannan, zaka gane yau duk malantan malami lokacin da muka shigo lokacin da manzo Allah yake faɗa ya ati alan nasi sanawatun khadda'at, zai zo mutane zamuna da yake cike da maha'inta, lokacin da aka samu malamai makwaɗaita marasa tsoron Allah, to a wannan lokacin Ka samu sauƙi. Duk malamin da ya bayyana ya saba wa ijma'us sahaba, bar masa maganarsa. Yau duk malantanka ba za ka bayyana ka ce mana ka ce Allah dan ƙungiya ba ne mai yadda da maganarka ba. Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, kowaye kai. Yawa, ka samar da magana na uku. Ba wani sahabi da ya taba ce Allah dan ƙungiya ne, ba wani tabi da ya taba ce Allah dan ƙungiya ne sai kai. To duk malantanka kai makaryaci ne. Ina fata an fahimta ai. Haka kazalika duk malantan malami idan ya zo ya bayyana, sai aka samu malami ya zo ya karanta hadisi a cikin Bukhari, a Muslim, a Abu Dawud, a Nasa'i, a Tirmidhi, a Ibn Majah, sai ya ce wai, sai ya zo ya hamin bari,
ai na kira shi mun ja masa kunne akan ya kamata ya dinga sassauta wasu hadisan.
Kai asuwa waye kai? Kawai saboda kana iya tada baki, saboda ka je ka yi digiri, ka yi masters, ka yi PhD, ka ce hadisan Annabi Muhammad ba za ka karanta su ba saboda kai waye kai? Kai waye? Kawai kai malami ne da katon tumbi da babban riga, kana shiga mai babban mota, ka ce hadisan Annabi Muhammad malami ya gani ya karanta, wai ka ja masa kunne wai ya dinga sani mai hadisan ya daidai karanta su, ba dai sani ba. Shi yasa ni kaga irin wannan malaman, na rantse da Allah ni car da car nake da su. Kai ma kiyayi kanka akan ka ji na karanta wani hadisi wai ka ce za ka kira ni wai
ya kamata a san yadda za a yi a dinga,
ba za a sani ba. Kai tsaye zan ga maka ce na ji kuma ba zan ɗauka ba. Yawa, iyaka ko gargaɗin da dan maka na biyu shine ka ja mutuncin riganka. Amma an ka sake mun irin wannan shigan, to tsoron social media kake yi, to kuma a social media dan baza mutuncinka, tunda ku ba jin tsoron Allah kuke yi ba. Hadisin Annabi Muhammad, hadisin Annabi Muhammad a Bukhari, a Muslim, a Abu Dauda, a Nasa'i, ka ce wai za a karanta, ka ce wai ka kira malami kana masa magana wai bai kamata ya dinga
karanta wannan hadisan a daidai wannan lokacin ba.
To sai wani lokaci zai karanta? Wallahi sai dai karatu bai zo kai ba, sai dai karatu bai zo kai ba. Shine saboda mu ba muna rayuwa ba ne dan kawai mu ci abinci kawai a auro mata a zo a ajiye su ba. Kai ne tunanin kai yake tsaye nan. Yawa, muna rayuwa dan addinin mu ne. Yawa, inda za mu karanta hadisa Annabi Muhammad da a tada hankali, hankalin ya jima bai tashi ba, hankalin uban kowa ya tashi. Shine hankalinka ya jima bai tashi ba. Dama mu muna rayuwa dan hankalinka ya kwanta ne. Kai ka ji wannan matsalarka ne, wannan kai ta shafa. Hankalinka ya jima bai tashi ba, hankalinka ya tashi ya tsaya. Yawa, amma wallahi karatu ya zo kan hadisi, wallahi sai mun karanta. Yawa, ya rage naka ne ka tsaya ka saurara da idon basira, da kunnan fahimta, da idon basira ka kalla dan ka tsira a lahirarka. Wannan kawai shine. Yawa, Allah ya sawake. An ji wannan? To saboda haka bai halatta malami ya zo ya kirkiri wani abu ya ce zai samar da na uku. Allah ya datar da mu. Malam ya ce an ba'ana Abul Hasan Ali ibn Ahmad bin Bakri bin Bukran Alfuwi bil Basra, an ba'ana Abu Ali Al-Hasan bin Muhammad bin Usman Al-Fasawi, an ba'ana Yaqub bin Sufyan, an ba'ana Sa'id bin Abi Maryam, an ba'ana wato ainihin Rushdin bin Sa'ad قال حدثني أكيل عن ابن شهاب عن عمر بن عبد العزيز قال ya ce sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam walatul amri ba'da sunan al-akhdhi biha tasdiqan li kitabillah wastikmalun li ta'atihi. Yace sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana wani abu, wa wulatul amri ba'dahu sunanan, haka majibantan lamura a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun sunnanta wasu abubuwa. To al-akhdh biha, riko da wannan abun, tasdiqan li kitabillah, riko ne da mene? Da littafin Allah. Wastikmalu li ta'ati, kuma cikan kamala ne wajen biyayya wa Allah. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu a cikin hadisinsa, sai sahabbansa suka zo suka ƙara da wani abu, to riko da wannan abun gaskata ayan, gaskata menene? Qur'ani ne. Tama kaga na musussuka, jahili arne bai gane wannan karatun ba. Yawa, so abin da suke ɗauka shine in dai manzon Allah ya faɗi magana, aka zo aka sami ne, aka samu hadisi gashi nan ya zo, to wai hadisin wai na warware Qur'ani ne.
Wai hadisin warware Qur'ani yake yi. Yace wastikmalul li ta'atihi, to cikan kamala ne na biyayya wa Allah, wa quwwatun ala dinillah, kuma ƙarfi ne wa addinin Allah. Laysa li ahadin taghyiruhu wala tabdiluhu, ba a yadda wani ya canja shi ba ko ya juya shi ba. Wala nazr fi ra'ayin man khalafahu man khalafaha, kuma ba a dubi zuwa ga ra'ayin wanda ya saba masa. Shi yasa ku daina ɗaukan masu suka matsayin mai hankali ne wallahi. Yawa, duk wanda ya karyata hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bugegge ne, jahili ne. Shine ya ce fa man iqtada bima sannu ihtada, duk wanda ya bi abin da manzon Allah ya faɗa da abin da sahabbansa suka faɗa to ya shirya. Wa man istabsara biha tabassara, duk wanda ya nemi wato ainihin hujja da wannan to dai samu hujjan da dai haska masa hanya ya bi Allah. Wa man khalafaha, duk wanda ya saba mata, wattaba ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar da ba na mu'minai ba, wallahu Allah ta'ala ma tawalla, Allah zai wakilta masa kansa da abin da ya ɗauko. Shi yasa da kaga ƴan mai tatsine a yau masu da'awan Qur'ani zalla, fala saddaqa wala salla, duhu na dukan duhu, ba su san ma ina suka dosa ba. Yawa, wa aslahu jahannam wa sa'ad masira, Allah ya ce zan sadar da shi da wutan jahannama, makomansa ita ce mene? Wutan jahannama. Shi yasa kira zuwa ga masussuka shine ka ji tsoron Allah, ka tuba akan wannan mummunar aqida da kake kanta na ƙaryata hadisan Annabi Muhammad, dan ka samu tsira a gaban Allah. Idan ka ki, wallahi tallahi zaka bata, kuma zaka je ka tarar da Allah madaukakin sarki yana jiran ka, inna rabbaka labil mirsad. Allah ya shiryar da mu. Malin ya ce an ba'ana Abu Sa'id Muhammad bin Musa As-Sayrafi, an ba'ana Abu al-Abbas Muhammad bin Yaqub al-Asam, an ba'ana Muhammad bin Ishaq as-Sagani, an ba'ana Ahmad bin Abi Tayyib, an ba'ana Isa bin Yunus, an Zama'a bin Salih, an Usman bin Hadir al-Azdi kale ya ce dakhaltu ala ibn Abbas, ya ce na shiga wajen Abdullah ibn Abbas, fa qultu, sai nace masa ausini, nace kaman wasiya. Fa kale sai ce mun alayka bil istiqama. Abdullah ibn Abbas ya ce mun ina maka nasiha da kai riko da istiqama, ka tsaya akan kafanka wajen addini. Ittabi, ka bibiyi addini, wala tabtadi, kada ka kirkiri abubuwa cikin addini, kada ka zama dan bid'a, kada ka zama dan bid'a, kada ka zama dan yawon maulidi, kada ka zama mutanen banza masu yawo da bakaken kaya, yan shi'a. Ka guji addinin shi'a, ka guji addinin shi'a. Wai ba addinin shi'a ba, wai addinin shi'a ne wai ake murna ana shagali wai saboda Buhari ya mutu. To shi Allah ba masa haka. Me yiwa ne washi gari ko gobe ko yau ko jibi ko dan anjima ka wayi gari ka ga mene, ka ga shugabanka ya mutu. Ana mai sauƙi da wajen Allah. Kuma abu mamaki shine ‘yan shi'a suna ta koke-koke akan cewa wane wai Buhari ya kashe su, Buhari ya zalunce su, Buhari ya yi waye waye waye. Ku fa kuka ce "I love you bullet", kuka je kuka tari bullet a Jigawa, a Amene, a Abuja, kuka yi tattaki har kuna cewa ana kashe ku shahada kuke yi. Shin idan an kashe mutum yayi shahada bakin ciki yake yi? A farin ciki yake yi. To me a ciki dan kun kama hanyar da kuke nema kuma an kashe ku a kansa? Kuma ka auna ka gani, shin Buhari ne ya cuce ku ko kuma shugaban ku ne ya cuce ku? Ai shugaban ku shi ya cuce ku, shi ya kamata ya taka muku burki akan kisan da ake muku, ya hana ku fitowa. Lokacin da kuka tare Chief of Army Staff na Nigeria, kuka yi roadblock, kuka tare akan cewa ba zai wuce ba. Shugaban sojoji fa, a lokacin kuke so ku gwada kwanjinku da sojoji, ya abin ya kare muku? Tun a lokacin ya kamata shugabanku da ya taka muku burki lokacin da aka kira shi a waya akan ga abin da ke faruwa, da ya ce muku ku kauce ku ba su hanya su yi tafiya su, da maganan ya kare a lokacin. Amma me ya ce? Yace an fusata ku ne, an bata muku rai ne. To da aka bata muku rai, ko kuma kuka bata wa sojoji rai, su kuma suka gwada muku mene? Suka gwada muku suna da mulki da kuma iko a hannunsu, suna da harsasai, suka buɗe muku wuta.
Mai afkuwa ta afku, ta jawo aka rusa Husainiya, gidan kafirci, aka rusa gumakan da suke ciki, jarabawa ya cin muku. Da tun a lokacin da aka zo ake kashe ku, a lokacin ya kamata ya bada umarni ya ce tattakin da kuke inda na son ku, cewa ya kamata ya ce mene, tattakin da kuke tafiya Abuja ana kashe ku, ya kamata ku dakata haka. Wannan shine ƙauna. Amma ba wai ya bar ku sakaka an gama buɗe muku wuta kuma yanzu ku zo kuna zage-zage ba. Waya suna cewa wai to wai mene, wai shugaban su Zakzaky ya ga bayan wa? Ya ga bayan Buhari. A Buhari ne lokacin sa yayi ya mutu. Buhari lokacin sa ne ya mutu. Kuma ko a yau shugaban ku lokacin sa wallahi tafiya zai yi. Wallahi tafiya zai yi. Inda yana da ikon ganin bayan Buhari, da a ranar da aka buɗe muku wuta a ranar ya kamata ya ga bayansa. Haka ne? Amma shekara nawa yayi a daure? Wani ma shekara nawa yayi? Kusan shekara 6 fa yana daure ko? Bayan lahanta shi da aka yi da sauransu. Abinda nake so in haska wa mutane su gane shine mutuwar Buhari ba shi da alaka da ganin bayan shugaban Shi'a da yi. Wai shugaban Shi'a ga bayansa a gasar nan, wallahi ba su da alaka da juna, shattani tsakaninsu. Kuma shugaban yan Shi'a bayi da ikon ganin bayan Buhari sai da lokacin Buhari ya tukunne ya mutu. Lokacin da yake kan mulki bai iya ganin bayansa ba, kuma ya sauka ma bai iya ganin bayansa ba, amma da lokacin Buhari yayi, lokacin Buhari ya rasu. To amma ina maganan zaluncin da aka yi wa 'yan Shi'a? Wallahi tallahi ni bana goyon bayan zaluncin da aka musu a ƙasar nan, saboda su ma 'yan ƙasa ne. Bana goyon bayan zaluncin da aka musu ne. Na ji ma ina faɗa wannan magana, wallahi zalunci ne abin da aka musu. Bayan da za a ce ɗan ƙasa idan ya yi ba daidai ba, ga mutanen ina, gashi nan da suna, mutanen Niger Delta suna fitowa su zo su yi karan tsaye wa gwamnati, suna ƙoƙarin kafa gwamnatinsu, amma ba musu kisan da aka yi wa 'yan Shi'a ba malam a ƙasar nan. Abin da aka yi wa 'yan Shi'a zalunci ne, amma ka san me haifar musu? Cin mutuncin sahabban Annabi. Allah ya jarabce su yawa. Amma ni ba na ƙarfafa, wallahi ban taɓa yabon gwamnati akan kisan da ta musu ba. Zalunci ne wannan a matsayinsu na 'yan ƙasa, ko da suna musulunci ko ba sa musulunci. Tun daga arna nan a Nijar ba musu haka ba. Ga 'yan tawaye wanda suke da awan mene ƙasa da su kafa, amma ba musu wannan kisan gilla irin da yadda aka yi wa 'yan Shi'a ba. Wallahi zalunci ne wannan. Ka faɗa ma kowa wannan magana, zalunci ne abin da aka musu. Amma ya biyo bayan me? Ya biyo bayan abin da suka shuka su suka girba, shi suka girba mala. Suna zagin sabon Annabi Muhammad, suna zagin matan manzon Allah. Zagin matan manzon Allah zagin wane ne? Zagin manzon Allah ne. Ka zagi Abubakar, ka zagi Umar, ka zagi Usman, ka zagi Nana Aisha, ka zagi Hafsa, ka ce da ka zauna lafiya? Wallahi shi yasa idan ba ku tuba kuka daina zagin sabon Annabi Muhammad ba, kisan gilla yanzu kuka fara gani a kasan nan. Yawa. Jarrabawa yanzu kuka fara ganin sa. Saboda haka idan ba ku shafa wa kanku ruwan sanyi kuka tuba kuka bi Allah ba, kuka mai da matan manzon Allah a matsayin iyayenku ba, wa azwaju ummahatuhum, sabon Annabi Muhammad kuka yi da suna da daraja ba, kamar yadda Allah ya faɗa, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina gillan lil ladina amanu ba. Wallahi idan ba ku koma sabon Annabi Muhammad kuna musu addu'a ba, Allah ya yafe, Allah madaukakin sarki ya musu ya ƙara musu daraja ba, ba ku koma kuna musu addu'a, ya Allah abin da ya faru a tsakaninsu wannan babu ruwan mu ba, to jaraba yanzu kuka fara gani. Ai Abacha ya koda ku, da Abacha ya rugurguza ku, kuka zo kuka yi ƙaryan mai an ga bayansa ta ina lokacin sai dai ya mutu. Yawa. Burutai ya zo ya mene? Ya zo ya buruta ku yadda ya kamata. To ga Burutai nan. Ai da Burutai kuka yi faɗa ba da wani ba, ba da Buhari ba. Ko ba haka ba? Shi dai Buhari shugaban ƙasa ne, me laifinsa akan ku? Bai dakatar da a daina mene? A daina kashe ku ba. Umarni ɗaya dai ba da ce a bari, shi kenan magana ya ƙare, amma bai yi ba. Sai ya zura idanu aka dinga lallasa ku, kuka dinga tattaki ana kashe ku. Ba haka ba ne malam?
Tama waye wanda kuka yi rigima da shi? Rigimar ku ta barke ne tsakaninku da wa? Da Burutai. Sannan kuma gwamnan Kaduna a lokacin ya kiya ya bar ku ku yi sakat. Shine. Saboda haka matsalar ku shine zagin sahabban Annabi Muhammad. Matsalar ku shine cin mutuncin wane? Matan manzon Allah. Kuma wallahi tallahi idan dai ba za ku bari ba, jarabawa yanzu kuka fara ganin sa. Yanzu kuka fara gani. Shine. Yawa, amma mu ba ma goyon bayan zalunci. Wallahi ko arne a Najeriya aka zalunce shi, za mu ce an yi zalunci. Manzo Allah bai taba goyon bayan zalunci ba. Yawa. Amma kuma bai ba da umarni ka je ka saba wa Allah ba. Yawa. Idan ka zalunci arni, manzo Allah sai ya karɓa masa hakkinsa. Ballantana wanda ake ce wai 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 musulmi ne, dan Shi'a, wai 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 musulmi ne, dan Shi'a kenan. Yawa. To kaga dai shi dai dan Shi'a sallarsa dai ba irin na musulmai ba ne. Yawa. Alolansa ba irin na musulmai ba. Yawa. Bisonsa in an yi mutuwa ba irin na musulmi ba. Yawa. Komi nasu daban ne. Yawa. To da kuke zo kuke cewa ai menene an yi shahada, to tunda aka yi shahada ba shikenan ba. Tunda shahada aka yi shikenan. Sai ayi murna, sai shagali. To amma sai ku zo ku kuna baza tumbi, kuna abin nan, ku je ku baza tumbi a nan narka muku wuta, kuma daga ba ku zo kuna mene? Ku zo kuna kuka, kuna yele. A sabon Annabi Muhammad ba haka suke yi ba. Idan dai sun je sun in dai sun san sun je wajen shahadan ne, to in suka je suka in ma ba a kashe su ba suka dawo bakin ciki suke yi. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah minal mu'minina rijalun sadaqu ma adallahu alayhi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Haka sabon Annabi Muhammad suke. Saboda haka mu nasihan mu gare ku yan Shi'a shine, jarrabawa ba za ku fita a cikin sa ba sai kun daina zagin sahabban Annabi Muhammad. Ba za ku daina samun jarrabawa ba a cikin rayuwarku sai kun daina zagin wa matan Annabi Muhammad. Masu daraja ne, zagin matan Annabi zagin Annabi ne, zagin abokan Annabi zagin Annabi ne. Ku gane wannan. Yawa. Shi kuma shagali da dariya na mutuwan wani, a mutuwa ai almautu babun ne kullun nasi dakhiluha. Mutuwa ƙofa ne wanda kowa zai shiga. Yawa. Shine. To wannan shine matsayata da kuma muntahas sidik. To sai wani bugegge jahili wanda ba iya karatun Alkur'ani, wannan yaron na Suleja, Muhammad bin Muhammad. Ka san ni tunda Allah madaukakin sarki ya sa aka yi zaman mukabala da shi, ni abin da na ɗauka shine jama'a sun riga sun gane an shafe babinsa, magana ya kare. To mutumin da bai iya karatun Qur'ani ba kuma shi zai zo ya fassara maka ayoyin Qur'ani? Ai yanzu addu'a muke yi ya koma makaranta ya fara koyo karatun Qur'ani tukunna. Ba wata ayan Qur'ani da zai iya zama ya karanta maka ita daidai, ballantana kai ma maganan fasara. Yawa. Shine sai ya fito yana magana akan malaman Najeriya da suke cewa Allah ya ji kan Buhari. To ya mutu akan dagutanci, ya mutu a matsayin menene? Kuna cewa Allah ya ji kansa, kuna kare democracy. Yanzu din mun ce Allah ya ji kan Muhammadu Buhari. In ka ce Allah ya ji kansa ko ka ce Allah ya ji kan musulmi, shine kana kare democracy? Kai da yake daƙiƙi ne, kai baka fahimtar abubuwa. Har abada wallahi ba za mu kare democracy ba. Democracy kafirci ne. Amma mu fahimtar mu shine wanda yake democracy ba kafiri ba ne. Sai ya kudirce ta, sai ya yadda da ita a matsayin tafi mene, tafi masa mene, addinin Allah da manzonsa, a nan yake zama kafiri. Anan yake zama kafiri. Yawa. Buhari kuwa ni a tenuwan farko na zaɓi Buhari, tenuwa na biyu ban zaɓe shi ba saboda lokacin da na ga abin da ake nema ba zai iya yin sa ba. Yawa. Tun daga nan na sallami babin sani. Yawa. Tun daga nan na dawo daga rakiyansa. Shine. Saboda haka abin da nake faɗa da matsayata akan rasuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya shine, idan ka ga dama Ka yafe masa. In baka ga dama ba, kamar yadda ƴan uwansa da matansa suka roƙa akan yayi wasiya kan a yafe masa. Idan baka yafe ba, ku je gaban Allah. Allah ya muku hisabi tsakaninku. Wannan shine. Amma baka isa ka hana mu ce Allah ya ji kan musulmi ba. Wannan kuma ƙaryar ka ta sha ƙarya. Kuma kai baka da wuta, baka da aljanna da zaka iya ɗaukan Buhari yanzu ka kai shi wuta. Waye kai? A ƙarya kake yi. Wuta taka ne? Wuta ba wutar ka bace ba. Aljanna ba aljannan ka bace ba. Yawa. Shine. Iyaka baka yafe ba, baka yafe ba, amma baka da lasisin da zaka kai shi wuta. Kai ba kowa ba ne ba. Saboda tiketin shiga wutan ba naka ba, ba hannunka yake ba. Yawa. To kaga irin wa'annan jahilan ƴan kungiyan zaɓe haramun, mutanen wa? Mutanen Muhammad bin Muhammad suna nan. Abin da ya bani mamaki shine, ka san bawan Allah nan har mata yanzu ya fara ja. Har mata. Yawa, har mata. To mu abin da muke faɗa shine ai hatara. Babu barnan da ta wuce irin barnan me? Irin barnan mutum ya ga gaskiya ga ta nan yana kallanta, kuma ya koma yana bibiyan kuma mene? Ƙarya again. Naji daga cikin ayoyin da suke karantawa, bari dan yi sharhi kaɗan akan ayoyin da suke karantawa na cewa alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Suratul Nisa. Wannan ayan abin da baku gane ba, ku jahilan Muhammad ibn Muhammad na Suleja, abin da baku gane ba shine wannan ayan aya ce ta cikin Alkur'ani mai girma, amma ba za mu karɓi lasisin fassararta daga aljihunka ba. Kai baka isa ka fassara mana ba. Za mu ɗauki fassarar ne daga hannun magabatanmu na ƙwarai. Za mu ɗauki fassarar ne daga mene? Daga taskan sahabbai. Za mu ɗauki fassarar ne daga taskan magabatanmu. To daga cikin magabata a cikin wannan littafi na Aqidatut Tauhid, Sheikh Fawzan al-Fawzan ya kawo wannan ayan, sai bayani, sai yake cewa fa inna Allah ta'ala ankara man ala man arada zalik wa akzabahum fi za'mihim anil iman. Yace Allah madaukakin sarki yayi inkari akan waɗanda suke raya cewa sun yi imani da Allah kuma sannan suke bautan wani Allah. Sai kawo wannan ayan da ya kawo ta, alam tadil ladina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila tagut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Sai ce fi dimni qawlihi yaz'umuna, cikin maganar sa ne yaz'umuna min nafi imanihim, ana kore imanin su. Fa inna yaz'umuna, magana na cewa suna rayawa, innama yuqalu ghaliban liman da'a da'awa huwa fiha kazibun. Wannan na zuwa ne akan wanda ya da'awan imani amma kuma a zuciyarsa ƙarya yake yi. Li mukhalafati li mujibiha, domin saba wa wajibcinta, wa amalihi bima yunafiha, da kuma aikinsa da yake gwada cewa yana kore ta. Yuhaqqiqu hadha qawluhu wa qad umiru an yakfuru bihi, haqiqa an musu umarni akan su kafirce masa. Li'anna al-kufra bi tagut rukun at-tauhid, kafirce wa dagutu rukuni ne na tauhidi. Fa iza lam yahsul hadha ar-rukun, idan wannan rukunin bai samu ba, lam yakun muwahhidan, to mutum ba zai zama cikakken mai tauhidi ba. Wat tauhid huwa asasul iman, tauhidi shine asalin asasi na imani, alladhi tuslihu bihi jami'ul a'mal, wanda dukkanin ayyuka suke gyaruwa da shi, wa tufsidu bihi bi'adamihi, kuma yake ɓaci wato ainihin da aikin sa. Kama anna zalika bayyinun, kaman yadda hakan yake a bayyane, faman yakfur bi tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Wa kadha wa dhalika, malan ya ce kaman haka ne, anna tahakkuma ila tagut, lalle yin hukunci da dagutu, imanun bihi, imani ne da shi. Wa nafiyul imani amman lam yahkum bima anzalallahu ala yadullu ala anna tahkima shar'illah imanun wa aqidatun. Yace sannan kore imani akan wanda yayi hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba, yana nuni ne akan wato ainihin hukunci ne da abin da Allah bai saukar ba, imani ne da aqida. Wa ibadatul lillahi, shi kuma ibada wa Allah yajibu ayyadina bihal muslim, wajibi ne kowane musulmi yayi wannan. Fala yuhakkamu Shar'ullahi min ajli anna tahkimahu aslahu linnas. Saboda haka ba a yin hukunci da wato ainihin mutane da ganin cewa wannan hukuncin shi yafi cancanta da su a ajiye na Allah, wa adbata lil amni, kuma a ce wannan hukuncin shi yafi zama daidai. Fa inna ba'd an-nas yurakkizu ala hadha al-janib wa yansa al-janib al-awwal. Saboda wasu malamai sukan yi tarkizi akan wannan janibin sai su bar wancan janibin. Sai ya ce wa qad aba ala man yuhakkimu shar'a Allah li ajli maslahati nafsihi. An yi wato ainihin an aibanta mutumin da ya zo yayi hukunci da abin da Allah bai saukar ba saboda maslaha na kansa, min duni ta'abbudin lillahi ta'ala, wanda bai yi hakan domin bautan Allah ba. Faqala subhanahu wataala, Allah madaukakin sarki ce wa izadu ila Allah wa rasulihi yakuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. Allah ya ce idan aka kira su domin su yi hukunci da abin da Allah da manzon suka saukar, sai kaga suna kauda kai. Allah ya ce wa iyyakum lahumul haqq yatu ilayhi muz'inin. Yace fahum la yahtammuna illa bima yahawun, ba sa ba da muhimmanci sai da abin da ya dace da son zuciyarsu. Wa ma khalafa hawahum a'radu anhu, duk abin da ya saba wa son zuciyarsu sai su saba masa. Li'annahum la yata'abbaduna lillahi bitahakkum ila rasulihi, saboda ba sa yin hukunci da abin da Allah da manzansa suka yi hukunci da shi. Sai ya ce to hukumu man hakama bi ghairi ma anzalallah. Kaji wannan bayanin? Sai ce to ga hukuncin wanda yayi hukunci da abin da Allah bai saukar ba. Sai ce Allah madaukakin sarki ya raba su kaso kaso. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Duk wanda ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba shi kafiri ne. Yace nara fi hadhihi al-aya anna al-hukma bighairi ma anzalallahu kufrun. Zamu gani a cikin wannan ayan duk wanda ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba shi kafiri ne. Wa hadha al-kufru taratan yakunu kufrun akbar, wani lokaci wannan kafircin zai zama kafirci ne wanda yake babba, yanqulu anil imilla, zai cire mutum a cikin mene, a cikin musulunci. Wa taratan yakunu kufrun asgar, wani lokaci zai kasance ne kafirci ne wanda yake ƙarami, la yakhruju min al-milla, baya cire mutum a cikin mene, a cikin musulunci. Wa dhalika bi hasabi al-hakim, wannan na zuwa ne gwargwadon wanda aka yi, wanda ya hukuncin ko wanda aka yi hukuncin. Saboda haka faɗin Allah madaukakin sarki wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimuna, ya gwada akwai bambanci. To a aya da ya kamata da tambayar da ya kamata mu yi shine faɗin malam ya ce fa innahu in itaqada, idan mutum yayi imani ya kudurce a zuciyansa annal hukuma bima anzalallahu ghairu wajibin, lallai hukunci da abin da Allah bai saukar ba ba wajibi ba ne, wa annahu mukhayyarun fihi, kuma shi din yana da zabi akan haka, aw istahana bi hukumillahi, ko kuma shi din ya wulaƙanta ne hukuncin Allah, wa ataqada anna ghayrahu min alqawanini, kuma yayi kuduri akan lallai constitution wan nuzum da tsari alwada'iyya wanda aka saukar, ahsanu minhu, shi yafi kyau akan hukuncin Allah, aw musawiyan lahu, ko kuma shi yafi dacewa ya ko ya hada shi da hukuncin Allah, aw annahu la yuslihu li hadha zaman, ko kuma Qur'ani bai cancanci ya jagoranci mutane a wannan zamanin ba, aw arada bil hukmi bi ghairi ma anzalallah, ko kuma yake ganin abin da ya kamata shine ayi hukunci da littafin da ba Allah ya saukar ba, istirda al kufari, domin ya yadda kafirai, wal munafiqina da munafikai, fa haza kufrun akbarun, duk me wannan a cikin zuciyarsa to yayi kafirci, kafirci wacce take babba. Saboda haka baka da daman ka fito ka zo ka ce yanzu duk 'yan Najeriya da waɗanda suke cewa Allah ya ji kan Bukhari, Allah ya ji kan Baba Buhari, kafirai ne kawai saboda wai ya rayu a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin democracy. Yaushe ka je ka same shi ya gaya maka cewa yayi itikadi da wannan democracy tafi masa Qur'ani, tafi masa hadisi, tafi masa komi? Yaushe ya gaya maka? Yaushe ya gaya ma? Ka masa iqamatul hujja kafin ya rasu? Ya gaya maka abin da yake cikin zuciyarsa kenan? Jahili kawai wanda bai san addini ba. To saboda haka idan mutum ya samu wannan kudirin to shine yake matsayin yayi kafirci babba. Amma wa ini itakada wujubal hukmi bima anzalallah, idan mutum yayi itikadi a zuciyarsa abin da ya zama wajibi akan mu shine a mana hukunci da Qur'ani, wa alimahu fi hadhihi alwaqi'a wa adala anhu, kuma ya san wannan kuma ya daidaita Qur'ani tace tafi dacewa daidai, ma itirafi bi annahu mustahiqqun lil uquba, kuma ya da cewa inda zai yadda akan cewa A masa hukunci da abin da ba Qur'ani ba, in ya kudurci a zuciyarsa ya cancanci a masa uquba, fa haza asin, to wannan mai sabo ne, shi ba kafiri ba ne. Wa yusamma kafiran kufran asghar, shi kafirci yayi amma kafirci wacce take karama. To kaga wannan karatun, wallahi tawagan yan zaɓe haramun da jahilan TikTok, jahilan TikTok duk ba su san wannan karatun ba, ba su sani ba. Jahilai ne kawai su dai damuwarsu a mene? A kafurta musulman Najeriya. Ai na maka tambaya, me yasa baka ba da amsa ba? Tambayar da ma shine, tsawon shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 1 da wani abu ake kallon fuskan ka a mene? A social media. Kana da'awa, kana kira zuwa ga mene? Zuwa ga a karya mene? A karya daguto, a karya democracy. Kana zagin yan Najeriya, kana kafurta su, kana mika su wuta, kana jefar da su. Kana ce wanda yayi zaɓe daidai yake da yi luwaɗi, an yi luwaɗi, yayi luwaɗi da babansa na shekara 100 wai. Kana cewa masallatan izala daidai suke da coci, da yake jahili ne kai. Sai na ce maka, me yasa a cikin shekara 2 har yanzu baka ɗauki makamin baka fara kai? Ka fara mana, ka share mana hanya. Ɗauki makami ka fara. Baka san gwamnatin house na gwamnatin Neja ba ne? Tsakaninka da Abuja ba nisa, baka san Bila ba ne? Ɗauki makamin ka je mana. Baka san headquarter yan sanda ba ne na ina? Na Niger? Baka sani ba? Baka san, wato ainihin baka san bariki ba ne da take Niger? Ɗauka mana, ɗauki makamin ka tunkare su mana, ka fara share hanya mu gani. Yau shekara 2 kenan ko shekara 3, amma baka fara ba har yanzu. Baka fara ba har yanzu. Amma duk wanda baya ciki kafiri ne. A daidai lokacin da mahaifiyarka fa cikakkiyar 'yar siyasa ce, 'yar jam'iyyar APC, baka taba cire fatawa kace inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, kace kai ka barranta da ita ba, kamar yadda Annabi Ibrahim ya barranta da babansa lokacin da yake shirka. Mahaifiyarsa 'yar jam'iyyar APC ce. Hasali ma tana ɗaya daga cikin matan da suke ƙoƙari a cikin jam'iyyar a jihar Niger. Take kawo ƙuri'u, ake fita kamfen da ita, amma ita har yanzu ba kafira bace. Har yanzu mahaifiyar Muhammad bin Muhammad na Suleja ita ba arniya ba ne, kuma tana mene? Tana democracy, tana siyasa, tana ana fita kamfen da ita, tana kawo ƙuri'a ma. Tana kawo ƙuri'a, amma ita ba arniya bace. Saboda me? Ita ta haifi wanda yake kafirta mutane a Najeriya. Saboda haka ita ta sha yanzu a cikin wannan kafircin. Su waye kafirai? Su ne 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya su ne kafirai, saboda an raina mu, ko? Yawa, saboda mun haɗu da shugaban jahilai wanda ba iya karanta aya. Ba iya karanta aya sai dai kafirta mutane. Allah ya sawaki. Yawa. Malam ya ce wa in jahila hukumullahi fiha ma abazli juhudihi, idan mutum ya jahilci hukuncin Allah tare da bayyana ƙoƙarinsa, wastifragi wus'ihi fi ma'rifatil hukum, amma ya baza iya abin da Allah ya mallaka masa, yana ƙoƙarin ya san hukuncin Allah, amma ya jahilci sanin ya da ai a kafa hukuncin Allah, wa akhta'ahu, ko kuma ya je yayi kuskure akan hukuncin Allah, fa haza muqti'un ajrun lahu ajrun ala shahadihi, wannan kuskure yayi yana da lada akan kuskurensa, wa khata'uhu maghfurun, kuskurensa Allah zai gafarta masa. Wa hadha fil hukmi fil qadiyyati al khassa, wannan yana ana magana ne akan hukunci akan qadiyya keɓancacciya. Wa amal hukmu fil qadaya al amma fa innahu yakhtalifu, amma hukunci akan qadayan al'umma gaba ɗaya wannan an yi saɓani akan sa. Saboda haka ya kamata ka sani, kai jahili na Suleja, ya kamata ka sani idan zaka fara ganin a matsayin Buhari ya mutu ne a matsayin arni, bai kamata a ce Allah ya ji kansa ba, to ga arniya a kusa da kai, mahaifiyarka, tsamo ta ko ka fito ka gwada wa duniya inna bura'a'u minkum wa mimma ta'budu min dunillah. Dan ita tana siyasa, tana siyasa, ita tana siyasa, ƴar siyasa ce cikakkiya, kuma ana yawan kamfen da ita. To har yau mu ba mu ji kai irin na annabawa ba. Annabawa sukan fara barranta ne wa anzir ashiratakal aqrabina.
Sukan fara gargaɗin danginsu mafiya kusanci ne. To ka gargaɗe ta, mahaifiyarka ce, in ta ƙi, har yanzu me yasa baka barranta da ita ba? Har yanzu baka barranta da ita ba, tunda har a yanzu a gwamnatin Niger, a jam'iyyar APC, tana ɗaya daga cikin waɗanda ake ji da su a Suleja. Me yasa har yanzu baka barranta da ita ba? Saboda ta haifi mai kafarta mutane ko? Tunda ta haifi mai kafarta mutane, to ita yanzu ta sha akan wannan kafircin. So mu da bamu haifa ba, to mu dukkan mu kafirai ne ko a wajenka? Tantirin jahili jaki kenan. Allah ya shirye ka. Wannan kenan. To wannan babin mun riga mun shafe shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya gane da shi gaskiya. Malam ya ce an bana Muhammad bin Ali bin Farra bin Fath al-Harbi, an ba'ana Umar bin Ahmad al-Wa'is, an ba'ana Nasr bin Qasim al-Fara'idi, an ba'ana Ishaq bin Abi Isra'il qala sami'tu Sufyan yaqul, ya ce nazi Sufyan yana cewa idza kana ya'tamu biman qablahu fa huwa imamun liman ba'dahu. Yace idan ya kasance wato ainihin mutum ya samu abinda magabatansa suke aiki da shi, yayi aiki da shi, yayi koyi da shi, to fa huwa imamun liman ba'dahu, to ya zama jagora mu wanda suke bayansa. Abin nufi, idan ka zo ka samu magabatanka waɗanda suka zo gafinka sun ɗauru akan wani sunna da abin da suka karantar da al'umma, to kar ka kirkiri naka. Abin da ya kamata shine mene? Ka yi koyi, ka bi, kai ma mai bi ne. Kada ka zo ka kirkiri naka ka ce za ka yi, za ka fara wani abun wanda yake na daban. Saboda haka wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akan bibiyi abin da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya rayu akai domin mene? Domin a zauna lafiya. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Babi na gaba ya ce babu ma jaa fi qaulil wahid min as-sahaba. Babi da dai magana akan abin da ya zo na magana guda ɗaya daga cikin maganganun sahabbai. Malin ya ce iza qala ba'du sahaba, idan wasu daga cikin sashin sahabbai suka ce kaulan, suka faɗi magana, walam yantashir fi ulama'i sahaba, wannan maganan bai yaɗu a bakin soran wasu sahabbai ba, walam yu'raf lahu mukhalifun, kuma ba a san wanda ya saba ma wannan ba, lam yakun zalika ijma'an, to wannan magana ba zai zama ijma'i ba. Wa hal huwa hujjatun am la? Shin wannan zai zama hujja ko a'a? Malai ce fihi qaulani, akan wannan akwai magana biyu. A duma magana na farko, annahu hujjatun, wannan maganan ya zama hujja. Wal qawlu sani annahu laysa bi hujja, wannan maganan ba hujja ba ne. Faman zaba ila alqawli alawwal, wanda ya tafi akan maganan sahabbai idan sun faɗi magana guda ɗaya maganan ya zama hujja, ihtajja bi anna sahabi la yakhlu min an yakuna qawluhu tawqifan. Sun kafa dalili akan cewa ta iya yiwa sahabin da ya faɗi maganan nan, maganan nan nashi ya zamo tsayayye ne, ya ji ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw yakuna ishahadan minhu, ko kuma ya zamo maganan ya ishadi ne daga gare shi. Fa in kana tawqifan, idan maganan daga bakin manzon Allah ya ji, wajaba ay yakuna muqaddiman alal qiyas, to dole wannan magana a gabatar da shi akan qiyasi da maganan duk wani malami. Li'anna khabar al-wahid aqwa min al-qiyas, saboda labarin mutum ɗaya sahabi yafi ƙarfi akan qiyasi wal istidlal da kuma dalilai na malamai. Wa in kana ishahadan minhu, in ya kasance maganan ishadi ne daga gare shi, wajaba ay yakuna ishahaduhu aqwa min ishahadi ghairihi, to ishahadin sahabi yafi ishahadin malami. Li'annahu shahada rasulullahi sallallahu shahada rasul sallallahu alaihi wasallam, domin shi yayi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sami'a kalamahu, ya ji maganansa. Wasami wa a'rafu bi maqasidil mutakallim, domin kuwa me ji shi yafi cancanta ya fahimci maganan wanda yayi magana a gabansa, wa ma'ani kalamihi, da kuma ma'anan maganansa, mimman lam yasma' minhu, daga wanda bai ji ba. Fa wajaba ay yakuna ishahaduhu muqaddiman ala shahadi man lam yasma' minhu, to sai a gabatar da ijtihadin sahabi yana gaba da ijtihadin ɗalibin sahabi ko malaman da suka zo baya. Walihada qala Ayyub as-Sakhtiyani wa Khalid al-Hazza, wannan ne Ayyub as-Sakhtiyani ya fada da Khalid al-Hazza. Hadisin da suka kawo suke cewa an ba'ana Abul Fadl Qattan, wato ainihin an ba'ana Abdullahi bin Ja'far bin Darastawaihi, an ba'ana Yaqub bin Sufyan, an ba'ana Sulaiman bin Harb, an ba'ana Hammad bin Zaid an Ayyub qala, ya ce iza balaga ila iza balagaka, idan ya kai maka ikhtilafun anin nabi sallallahu alaihi wasallam, saɓani daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa wajadta fi zalika al-ikhtilaf Aba Bakr, sai ka samu a ce wannan sabanin ka samu maganan Abubakar wa Umar da Umar, fa shudda yadaka bihi an fa innahu al-haqq. Yace to Ka ɗaura gyautanka, ka gane cewa wannan saɓanin kawai gaskiya ne, wa huwa sunna, kuma shine sunna. Ka samu ga wani yana faɗan cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya aikata wani abu, amma shi ne ya faɗi abun shi shi kaɗansa, amma sai ga aikin wa, aikin Abubakar da Umar sun zo sun yi daidai da wannan abun, to ka ɗauki abun ka yi aiki da shi. Aikin Abubakar da Umar da Usman duka sun saba ma wannan abun, to ka sani cewa lalle manzon Allah ba mamaki ya aikata abun, amma daga baya ya canja shi. Su suna gani, saboda haka zai iya yiwa sun ga abun, shi wancan sabin bai gani ba, don sun bi shi kusanci da manzon Allah. Wannan kenan. So saboda haka sai a ɗauki na Abubakar da Umar ɗin a wannan lokacin. Wa qala Yaqub ya ce an bana Abu Nu'man an bana Hammad an Khalid qala ya ce inna lanara nasikha min qawli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace hakika mu mun kasance muna ganin abin da manzon Allah ya shafe na maganansa ne, ma kana alaihi Abubakar Umar, akan aikin da Abubakar da Umar suka aikata. Yace muna fahimtan manzon Allah sallallahu alaihi ya aikata wani aiki, daga baya ya shafe aikin. Shine idan muka ga Abubakar da Umar sun mene, sun aikata wani aiki aka san sa, to ya gwada cewa manzon Allah yayi aikin a farko, daga baya ya zo mene, ya shafe shi. Wannan kenan. Abu na biyu ya ce wa an ba'ana Qadi Abubakar al-Hairi an ba'ana Muhammad bin Yaqub al-Asam an ba'ana Muhammad bin Khalid bin Khawlai al-Himsi an ba'ana Ahmad bin Khalid al-Wahabi an ba'ana Isra'il an Abi Hasin an Yahya bin Wasib an Masruq an Abdullah annahu qala, ya ce la tuqallidu dinakum ar-rijal, ya ce kada ku rataya koyin addinin ku a jikin mazaji. Fa in abaitum fa bil amwati la bil ahya, idan kun ki ba ku gane wani abu ba, to fa bil amwat, ku yi koyi da waɗanda suka mutu, sabon Annabi Muhammad in ba ku da wani hukunci, wanda suka rasu, la bil ahya'i, ba waɗanda suke raye ba. Malamai ba su ake ɗaukan addini a wajen su ba, su ma suna ɗaukan samfuri ne daga wajen wa? Manzon Allah da sabon manzon Allah. Sadaka yau baka isa ka zo ka kawo mana, ka kirkira mana wani abu, ka ce zaka daura ma kai, kuma mu ɗauka mu yi aiki da shi ba. Yawa an kai kuskure ne sai mu ma addu'a Allah ya yafe maka. An gane wannan? Wannan kenan. Abu na gaba ya ce karatu Ali ibn Abi Qasim al-Azdi an Abdul Aziz ibn Ja'far al-Hanbali qala anba'ana Abu Bakr al-Khallal anba'ana Sulaiman ibn al-Ash'ath qala, ya ce samitu Aba Abdullah, ya ce na ji Aba Abdullah, yani Ahmad ibn Hanbal, ya kule na cewa al-ittiba, ya ce bibiyan sunna shine daidai, an yattabi ar-rajulu ma jaa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine mutun ya bi duk abin da ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ashabi da kuma sahabbansa. Summa huwa ba'dun fit tabi'ina mukhayyarun, amma a bayan sahabban Annabi Muhammad akan tabi'ai kana da zabi. Amma duk abin da aka ce maka manzon Allah ya aikata, sahabban manzon Allah sun aikata, to wannan bin sa wajibi ne akan ka. Amma akan tabi'ai fa kana da zabi. An ji wannan? Kuma iyaka kai ƙarya wa sahabin Annabi Muhammad akan abin da bai faɗa ba, iyaka akan wannan. Kamar yadda na ji rubabben profeso na Abuja, rubabben profeso maƙaryaci, profeso maƙaryaci, rubabben profeso, ka san me yake faɗa? Cewa yayi kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiryar da mu. Rubabben profeso na Abuja, limamin Abuja, abin da yake faɗa cewa yayi, ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar yayi kusa ya hana karanta suratu Abasa wata walla. Me dalili? Wai saboda wai a ciki wai akwai me, wai akwai wai kaman tuhuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai rubabben professor, ka ji tsoron Allah, ka daina ƙarya wa Umar bin Khattab. Umar bin Khattab shine dai koyi wani abu na Alkur'ani mai girma. Umar bin Khattab, Umar bin Khattab fa ahadul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, ɗaya daga cikin khalifan manzon Allah shiryayyu wanda manzon Allah ya ce mene? Ku yi riko da sunnata, abin da na faɗa ku yi riko da su. Shine zai ɓoye Qur'ani? Allah ka ji tsoron Allah. Rubabben professor, ka sani da ka je ka haɗu da Allah, da ka je ka haɗu da Allah, kuma wallahi Allah zai maka hisabi cikin abin da kake faɗa da abin da kake aikatawa. Maƙaryaci kawai, maha'inci. Ta ina manzon Allah Umar ya ce wai yayi kusa ya ɓoye Abinda ake fada ta ina Umar ɗin da yake cewa ayan ash-shaykhu wash-shaykhatu iza zana ya farjumuhuma albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Yace in ba dun kar a ce ya ƙara wani abu a cikin Alkur'ani bai ce da na ɗauko wannan ayan na zo na saka, saboda mutane aya ce wacce tana nan naskhut tilawa dunal hukum, karatunta babu shi a Alkur'ani mai girma, amma hukuncinta na nan, shine idan bazauri da bazaura suka yi zina a jefe su. Umar ya ce in ba dun kar a ce na sa wani abu Alkur'ani bai ce da na ɗauko wannan ayan na sa ta saboda hukuncin yayi aiki. Kuma Umar ne zai ce maka zai ɓoye suratu Abasa, suratul A'ma? Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, rubabben professor maƙaryaci kawai. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, rubabben professor. Kuma na yi mamaki da ka faɗi wannan magana. Ya kai ka faɗi maganan da kai kanka ka faɗa wanda Inyasi bai fahimci wannan maganan ba. Shehu Inyasi a cikin wannan littafin na Firiya da Tafsir, Shehu Inyasi ya kawo bayani a cikin suratul A'ama kuma ya tafsirinta. Yanzu kafi Inyasi ilimi kenan, kafi shi karama, kafi gausu ko? Rabeben professor, kafi gausu? In kafi gausu ka fito ka zo ka faɗa, sai mutanen ka su ma hukunci. Eh, ka taho wannan littafi na Firiya da Tafsir, gausunsu, shehunsu Inyasi mai ƙuru-ƙuru, dujal ɗin ƙarshen zamani wanda ya ɓatar da mutane, ga abin da yake faɗa ƙarƙashin suratu Abasa. Shi ma dai ya karanta kuma ya fassara, har ya so ya ci mutuncin manzo Allah ma a nan wajen. Eh, ya zo yake cewa a suratu Abasa, ya ce babu shakka, ya ce sababu nuzuli hazihi sura, sababin saukan wannan sura, al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ja'ahu Abdullah ibn Umm al-Maktum. Yace Abdullah ibn Umm al-Maktum ya zo manzon Allah ne, wa kana a'ama, shi ɗin makaho ne, wa garkana bi majlisihi sanadid Quraish. A lokacin manzon Allah a inda yake zaune akwai shugabannin Quraishawa. Yatma'u fi imanihim, yana kwaɗayin su yi imani, dan in sun yi imani wasu za su shiga cikin addinin musulunci sanadin su. Daga ciki akwai Abu Jahal bin Hisham, akwai Utuba, akwai Walid bin Utuba, akwai Uqbatu bin Abi Mu'ayt, akwai Walid bin Mughira. Yukallimunahu wa yubayyinu lahum al-islam, suna magana da manzo Allah, manzo Allah na musu bayani akan musulunci. Wa idza qala lahum hadha laysa haqqan qalu bala na'am hadha haqqun aqsamna bis sanam. Idan suka zo suka yi magana, in yayi magana sai su ce wannan ba gaskiya ba ne, sai ce musu gaskiya ne, su kuma sai su rantse da allolinsu. Fatama'a rasul sallallahu alaihi wasallam fi an yaqbalu da'awatahu, sai manzo Allah yayi kwadayin su karɓi da'awarsa. Fa dakhala al'ama Abdullah ibn Umm al-Maktum, sai wannan makahu Abdullah ibn Umm al-Maktum sai ya shiga wajen manzon Allah. Fa kallama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yayi magana wa manzon Allah, wa qata hadithahu, ya yanke maganar da manzon Allah yake yi. Wa huwa mashghulun bi da'wati ashrafi Quraish, manzon Allah ya riga ya shagaltu da maganan wa'annan manya-manyan Qurayshawa. Falamma shagalahu al'ama, lokacin da wannan makaho ya tabin sa yana masa magana, wa kallamahu, yana masa magana, wa qata hadithahu, ya yanke maganansa miraran. Manzo Allah na magana, shi ma yana ta maimaita magana, yana maimaita magana. Abasan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah fuskarsa sai ya canja, wato ainihin wajahu, sai fuskarsa ya canja, wa arada anhu, sai ya kauda kai a kansa. Falamma fa'ala zalika sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya aikata haka, in ji Shehu Inyasi, utiba bi hadhihi sura. Shehu Inyasi ya ce sai aka zargi manzon Allah da wannan sura. Ka ji maganar Shehu Inyasi? To rubabben professor, wannan shine maganan wa? Maganan shugabanka, gausunka, shehunka, haka ya faɗa. Yace abasa ai kalaha wajahu, yana nufin cewa manzon Allah fuskansa ya canja, wa tawalla, ya juya baya, ai a'rada an ja'ahu al'ama, ya ce domin wannan wa makaho ya zo masa. Abdullah ibn Umm al-Maktum kenan. Yace al-ibara, sai Shehu Inyasi ya ce kaga wannan sentence ɗin, ka anna fiha iradan A cikin ta kaman akwai kauda kai. Ja'ala ad-damir ghaiba, sai dai an sanya damirin ne ya zamo ne mene na ga'ib, na mutumin da baya nan. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam, ana nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamma a'rada anil a'ama, lokacin da manzon Allah ya kauda kai zuwa ga wannan makahon, nazala alwahyu, sai wahayi ya sauka, wa ka'annahu mu'radun anhu qalilan, kaman shi ma manzon Allah an kauda kai akan sa kadan. To a nan wajen kaga Shehu Inyasi ya faɗi ya mene ya ga wa manzon Allah magana akan cewa wai Allah ya kauda kai akan sa. Wallahi Allah bai taba kauda kai akan manzon Allah ba. To shehunka a irin haka ya fassara, kai kuma ka zo ka ce wai Umar ya ce wai mene wai wannan ayan bai kamata a karanta ta ba. Maƙaryata kawai. Professor, ƙarya kake yi. Rubebben professor, kai maƙaryaci ne, ƙarya kake yi. Babu inda Umar ya taba ce wai cewa wai mene wai kar a karanta suratul Abasa. Ƙarya kuke masa. Ka je ka ɗauko maganganun 'yan Shi'a wanda suka tsani Umar suke zagin sa, ka zo kana karanta, ka zo kana so ka jingina masa, ka ce Umar ne ya faɗa. Ƙarya ne, Umar bai taɓa faɗan wannan maganan ba. Ƙarya ce zuriya, ƙarya ce. Kuma idan yanzu ka faɗi wannan, to ya za ka yi da ayan laqad taballahu 'alan nabi? Allah madaukakin sarki da yake cewa haƙiƙa Allah ya gafarta wa annabinsa, shi ma sai ka je ka goge ko? Sai ka je ka goge, ka je ka goge ayan innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yadda Allah ya faɗa wa manzo Allah, kai baka shiryarwa, Allah yake shiryar da wanda yake so, shi ma ka je ka goge shi. Ni ban taɓa kallon jahilai jahilai na bugawa a jarida irin 'yan ɗariƙa wannan lokacin ba. Wai 'yan ɗariƙa ne za su koya wa Allah yadda zai yi magana da annabinsa. A 'yan ɗariƙa, Shehu Inyasi ya kira annabi da ɗan ƙanƙani, ya kira annabi da ɗan ƙanƙani ba. Shehu Inyasi ya kira annabi da suna mai rauni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ba ku koya wa shehun ku magana ba. Shehu Inyasi a cikin nan gashi nan ya ce Allah ya kauda kai akan annabi. Duk ba ku koya wa Inyasi magana ba. Shehu Inyasi ya gaya wa annabi wa in kunta min qabli la minal ghafilin, ce wa in kunta min qabli minal jahilina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk Shehu Inyasi ya faɗi wannan magana. Amma ba ku koya wa Shehu Inyasi hanyar da dai yayi magana da annabi ba. Allah ne da ku gaya masa yadda dai magana da annabinsa. A antum a'lamu amillah? Kun fi Allah sani ne? Yan dariƙa, yan dariƙa, ku da ku koya wa Allah yanda dai so annabinsa ko? Saboda jahilcin wannan al'umman, wai wayannan al'umman wai suna so su gwada wa Allah wai sun fi shi son manzon Allah. Saboda haka Allah bai kamata ya ce a basa wata walla ba. Ku da ku faɗa wa Allah ga abin da zai faɗa ko? Yan dariƙa, dillalan sharri, jakadun kasafi. To wallahi ku kiyaye kanku. Allah ba sa'an ku ba ne ba. Allah ba sa'an ku ba ne ba. Yawa, Allah na da daman, Allah na da iko ya zargi annabinsa. Yawa, kai inda ta yan dariƙa ne fa, faɗin Allah madaukakin sarki la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin, wala ba za su karanta ba. Sai sun san yadda za su yi su cire ayin Alqur'ani mai girma. Allah zaka gwada masa yadda dai magana da annabi? Kai, ayoyin da suke magana akan Allah ya faɗa wa annabinsa la'allaka bakhi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin, da yiwuwar kar ka je ka halakar da kanka saboda ba su kasance mu'minai ba. Za su ce wannan ma ai an taɓa janibin manzon Allah, bari su goge ayan. Allah ne da ku gaya masa yadda zai da manzon Allah ko? Allah da ku gaya masa yadda ya kamata ya magana da manzon sa ko? Saboda ko mutanen banza ne, kun zamo tsinannu. Allah za ku yi wa gyara? Allah za ku yi wa gyara? Eh? A antum a'lamu amillah? A antum a'lamu amillah? ‘Yan ɗariƙa inda ƙur'ani a hannunsu yake da rasu cire ayoyi da yawa. Ga ayin istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Yawa, da su cire wannan ayan.
Su ce ya za a yi a ce annabi a ce ko ya nemi gafara ma ba za a yafe ba. Za su ce ainan ma Allah ya taɓa janibin manzon Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari su yi gyara wa Allah, jahilai da ƙiƙai. To ku kiyaye kanku, Allah ba sa'an ku ba ne. Ku shiga hankalinku, Allah ba sa'an ku ba ne ba. Allah ba sa'an ku ba ne ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki la mu'aqqiba li hukmihi, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Duk annabawa da kuke kallo bayin Allah ne, ba abokan Allah ba ne, ba kuma sawoyin Allah ba ne ba. Annabawa ba sawoyin Allah ba ne, annabawa ba abokan Allah ba ne. Yawa, annabawa bayin Allah ne. Allah na da ikon ya zarge su akan aikin da suka yi. Kai, ka gani suratul tahrim, wallahi inda a hannun yan dariƙa take, Qur'ani a hannun yan dariƙa yake, yan dariƙa jahilai zindiƙai da sun shafe suratul tahrim. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik Allahu ghafurur rahim. Da sun shafe ayan, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, kai annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa da ka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwaji, kana neman yardan matanka. Wallahi wannan ayan inda a Qur'ani a hannun ƴan dariƙa yake, zindiƙai da sun ce a cire wannan ayan, bai kamata ba, Allah ya taɓa janibin manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah fa malam, mai sama mai ƙasa, wanda ya halice ka, ya baka ci, ya baka sha, ya halicci annabin, ya halicci soyayyen da kake wa annabin, shine zaka gwada masa yadda dai so annabi? Allah zaka gwada masa wai gyara? Yanzu gyaran ku ya wuce kan malamai, kun koma Allah ne za ku gyara masa yadda dai dinga mu'amala da annabinsa ko? Allah ne da ku gaya masa yadda dai faɗi magana akan annabinsa ko? ‘Yan dariƙa. Allah sa'anku ne? Allah fa ake magana, Allah Allah fa. To muna jiranka ka fito wa'annan ayoyin, ka zo ka shafe su, ka ce sun taɓa janibin annabi su ma, ka zo ka shafe su. Yawa, ka zo ka shafe su, ka shafe su in ka isa. Yawa, tunda Allah shi za ku gada masa yadda ya kamata ya so annabi. Allah za ku masa gyara, ku gaya masa kar ya taɓa janibin annabi. Yanzu rigimar ku ta wuce kan malamai. Duk malamin da ya fito ya karanta hadisi a Bukhari, a Muslim, da yake gwada abin da manzon Allah ya yi, Allah ya masa gyara a kai, ko manzon Allah ya faɗi wani abu, ko wani abu ya bayyana a jikin manzon Allah, sai ku fito ku zo ku ce mene malamin ya zagi annabi. Yanzu kun wuce kan malamai, kun koma kan Allah. Yanzu Allah za ku fara masa gyara. Gashi rubabben professor ku na Abuja ya fara, yana so ya gwada wa Allah ga yadda ya kamata a so manzon Allah. Shi ne zai gwada wa Allah ga yadda ya kamata ya so manzon Allah. Shi zai gwada wa Allah ga yadda ya kamata ya mu'amalanci manzon Allah. Shi zai gwada wa Allah ga yadda ya kamata ya faɗi magana akan manzon Allah. Tir wallahi. To kuna dab da ku zamo cikakkun zindiƙai arna. Yawa, dan Allah madaukakin sarki la mu'aqqiba li hukumihi, ba wanda ya isa ya maida hukuncinsa idan yayi, babu shi, babu. Yawa, babu. Wannan kenan. Saboda haka rubabben professor, muna jiranka ka fito ka zo ka yi gyara wa Gausu. Gausu ga abin da ya faɗa akan suratu maza, suratul a'ama. Ya fassara ta har ya ci mutuncin manzon Allah a wajen, yace manzon Allah, Allah ya kauda kai akan sa. Mu kuma wallahi tallahi mun san Allah bai taba kauda kai akan manzon Allah ba. Wadduha wallaili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Wallahi Allah bai taba kauda kai akan manzon Allah ba. Yawa, maganganu ne na mushrikai Gausu ya faɗa a nan wajen. Yawa, kuma ya fassara suratul a'ama, ya ce Allah ya zargi manzon Allah akan haka. Yau ga rubabben professor na Abuja, limami na Abuja, ya fito yana magana kan cewa wai Umar ya ce ya kusan a cire wannan aya. Wallahi babu ayan da Umar ya taba ce a cire ta Alkur'ani mai girma, babu ita, babu.
Sai dai tabbatar, sai dai yunkurin tabbatarwa. A Qur'ani babu ƙari, babu rage a cikinta. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Yawa. Saboda haka Allah ya jarrace mu a wannan lokacin, malam. Yawa, akwai aiki jazur a ƙasa, akwai aiki ja. Yawa, irin waɗannan lalatattun profesosin suna nan, addinin Musulunci ba zai zauna lafiya ba matukan akwai gurɓatattu irin waɗannan gurɓatattun profesosi masu gurɓataccen tunani, ruɓaɓɓun profesosi masu ruɓaɓɓen tunani suna nan, to da su yi taɓata muku addininku. Yawa, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka profeso, muna jiran ka. Yawa, ka ƙara gaba ka zamo cikakken zindiki. Yawa, yanzu dai damu ta maka iqamatul hujja, muna ma nasiha, Allah ya dawo da kai kan hanya. Wallahi tallahi kana shiga hurumin Allah, ka ce za ka yi gyara wa Allah ka gani. Duk ran da ka yi gyara wa Allah akan abin da ya faɗa, wallahi ranar da mu sake maka, kai zindiki ne, arne ne kai. Amma yanzu zan maka iqamatul hujja tukunna. Yawa, kuma ya rage wa magoya baya, ku tsaya ku yi tunani. Ana gyara wa malamai, ana musu shari, to yanzu gyaran ya fara komawa kan Allah. Yanzu Allah ne za su koma suna masa gyara. A ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa, yau ga ɗan ɗariƙa zai gyara wa Allah. Wai ɗan ɗariƙa ne zai gwada wa Allah ga yadda ya kamata ya so manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah fa, Allah fa, ɗan ɗariƙa, Allah Allah ne fa. Ku shiga hankalinku. Ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba sa girmama Allah mafi kyawun girmamawa. Ba su san Allah ba, ba su san Allah ba. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. Bari mu karanta wannan sai mu tsaya a kan wannan hadisin. Malai ce wa man qala innahu laysa bi hujja, duk wanda ya ce maganan sahabi baya zama hujja, istadalla bi anna Allah ta'ala innama amara bi ittiba'i jami'il mu'minin. Maganan sahabi ɗaya baya zama hujja, suka ce suna kafa dalili ne da maganan cewa Allah ya umarni ne a bi dukkanin mu'minai. Fadalla ala anna ittiba'a ba'dihim la yajibu, bin wasu sashin sahabbai akan hukuncin da suka cire bai zama wajibi ba. Wali annahu qawlu alimin yajuzu iqraruhu ala al-khata, yana iya yiwa ya kasance wato ainihin maganan wannan malami sahabin zai iya yiwa wato ainihin ya kasance akan kuskure. Falam yakun hujja, ba zai zama hujja ba, ka qauli tabi'ina, kamar maganan tabi'ai. Wa dalilu ala annahu laysa bitawqifi, kuma maganan tabi'i baya zama tawqifi, annahu law kana kadhalika lanukila fi waqtin min al-awqat rasul sallallahu alaihi wasallam. Da a ce maganan tauqifiya ne da an nakalto daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma lam yanqul dalla ala annahu laysa bitawqifin. To lokacin da ya kasance manzo Allah ba a nakalto daga gare shi ba, to saboda haka maganan tabi'i bai zama tauqifi ba. Qalu, suka ce wal i'tilalu man qala innahu hujjatun, illan wa'inda suka yi magana akan hujja ne, bi anna sahabi a'lamu bi ma'ani kalamin rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda sahabi ya fi kowa sanin maganan manzon Allah wa maqasidi, da abin da manzon Allah yake nufi. Inma yasihhu idza ulima bi annahu qasa ala ma sami'ahu wa turra ila qasdihi. Amma hakan na yiwa ne idan aka yi kiyasi akan maganganun da manzon Allah sai ya dace da daidai, kuma ya zamana ba an samu wato ainihin takuruwa ba akan nufin maganan da manzon Allah yake nufi ba. Fama iza ihtamala ay yakuna qasa ala ma fil Qur'an, amma idan ya zamana akwai ihtimali da za a yi kiyasin abin akan Alqur'ani, aw ala ma sami'a ghayruhu, ko kuma abin da wani ya rawaito an ji sabanin wannan, yarwihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka rawaito daga wajen manzon Allah, aw qasa ma sami'ahu wa lam yaturra ila qasdihi, ko kuma aka nakalto cikin abin da aka rawaito babu kunci akan nufin maganan, bainahu laysa kullu sami'in lil kalami yajibu an yaturra ila qasdil mutakallim. To bai zama wajibi akan kowa sai ya matsanta kansa akan sai ya san ma'anan maganan mai magana wanda ya faɗa ba. Wa innama huwa ala hasbi qiyami dilalatil hal, za a dubi akan hujjan maganan ta dace da Qur'ani da hadisi ne. Wa in kana kadhalika lam yastahhi ma qalahu, to idan bai dace da Qur'ani da hadisi ba, to maganan wannan tabi'in ba za a ɗauka ba, ko maganan wannan sabin sai a ajiye masa abin sa. Ya faɗi maganan, sai aka yi kiyasin maganan da Qur'ani da hadisi, aka ga ya saba wa maganan, kuma shi kadai ne ya faɗi maganan, to sai a bar masa maganan sa. Ko aka samu a'a, shi kadai ne ya faɗi maganan, maganan bai dace da Qur'ani da hadisi ba, babu inda manzo Allah ya faɗa, amma kuma an samu wato ainihin maganan wani tabi'i ya saba wa wannan maganan, sai maganan tabi'in sai ya dace da maganan wani sahabi, to da ɗauki wannan maganan tabi'in, sai a bar wannan maganan sahabi shi shi ɗaya din, sai a bar masa abin sa. Yace fa idza qulna bil qawli Al-awwal, idan muka ɗauki magana na farko, wa annahu hujjatun, cewa hujja ne, qaddima al-qiyas, da gabatar da shi akan qiyasi, wa yalzamu tabi'i al-amalu bihi, ya zama wajibi akan tabi'i aiki da shi, wala yajuzu lahu mukhalafatu, bai halatta mutun ya saba ma wannan. Wa idza qulna, idan muka ɗauki magana na biyu, innahu laysa bi hujja, ba hujja ba ne, fal qiyasu muqaddamun alayhi, to za a gabatar da qiyasi akan sa, wa yusawwagu lit-tabi'i mukhalafatu, to ya halatta tabi'i ya saba maganar sabiya nan wajen. Fa amma idza ikhtalafat as-sahaba ala qawlaini, idan sahabbai suka yi saɓani akan magana biyu, lam yakun qawlu ba'dihim hujjatan ala ba'd, to maganan su baya zama, sashin maganan ɗaya baya zama hujja akan ɗaya. Walam yajuz taqlidu wahidin min al-fariqaini, to baya halatta kuma kai ka ɗauki maganan mutum ɗaya kai koyi da shi, bal yajibu ar-ruju ila dalil, ya zama wajibi ne ka koma kan dalili. Sahabi ne da sahabi suka yi saɓani akan magana, to ba za ka ɗauki wannan sahabin ka ce ni na fi son Abdullahi ibn Mas'ud, barin ƙyale Abdullahi ibn Abbas ba. A'a, yanzu da ka koma kan dalili ne, wane ne maganan sai fi dacewa da dalili da Qur'ani da hadisi, sai ka ɗauka sai kai aiki da shi. Wannan shine maganganun da malam yayi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga sai mu dakata haka. Idan muka zo insha Allah ta'ala sati na gaba, sai mu daura bayani da karatu akan bayanin da malam yayi a hadisi na 462, ya kawo bayanai masu tsayi akan wannan, saboda karatu ne wannan mai tsada wanda ya kamata ɗaliban ilimi su tsaya su fahimce shi da kyau, kuma idan an fahimta zai zama mana sauƙi wajen saɓani da yawa a cikin mu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Akwai saƙo da muke so za mu isar. Saƙonni ne guda biyu musamman ga al'umman jihar Bauchi. Saƙo na farko kira ne zuwa ga iyalai tare da matayensu akan zahirin da ta bayyana na wasu daga cikin mataye suna zuwa ƙofofin cocina suna maula da sunan ana musu training ana biyan su. Wajibi ne kowane namiji ya tsaya akan iyalansa tsayuwar daka, ya duba ya gani mai matarsa take, idan ta fita ina take zuwa, sannan kuma da suwa take mu'amala. Musulunci addinin izza ne, addini ne da ke tsaye akan kafansa. Babu yanda za a yi idan aka ce tsari ne na NGOs, mu ma musulmi muna da hakki a ƙasar nan. A ɗauki wasu tsare-tsaren wanda aka ba wa cocina a ɗauka mu ma a ba mu mu sa masallatayyanmu. Amma ba daidai ba ne a ce training ne za a yi da sunan 'yan ƙasa, kuma wannan training ɗin zalla an keɓance shi ne a coci za a dinga yi. Yar musulma, matar musulmi da hijabinta, wai a ce wai sai ta je coci tukunna kafin a mata training, a ɗauki 7,000, 5,000, 10,000 a bata, ko ta gama a ɗauki 30,000 a bata. Wannan ba daidai ba ne, training ɗin sana'a. Wannan ba daidai ba ne. Muna da haƙƙi, 'yan ƙasa ne mu.
Yanzu kan ma Maltina suke bayarwa, sai ruwan gora, sai biskit ɗin 500.
Sai biskit na 500 da Maltina kawai, da ruwan gora da biskit na 500. Akan wannan ne musulmi zai je ya walakanta kansa?
Kullum ne sun je an musu lakca, coci suke shiga.
Coci ne ake shiga ake yin wannan abu.
Ni na gani da ido na.
To wannan lalacewa da gurɓacewan musulmanmu musamman a jihar Bauchi, kira da babban murya, ku ji tsoron Allah. Matanku da ƴaƴanku ƴan mata da suke tafiya coci domin kwaɗayi na 5,000 ko 7,000, ko kwaɗayi na faro, kwaɗayi na biskit, kwaɗayi na Maltina, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Wallahi Allah zai tambaye ku akan kiwon da Allah ya baku. Kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu tambaya ne, dukkaninku za a tambaye ku, kuma kowa sai Allah madaukakin sarki ya tambaye shi kiwon da Allah ya bashi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa da ka gani mai kiwo ne, kuma Allah zai tambaye shi kiwon da aka bashi. Saboda haka wannan kaskanci ne. Addinin mu ba addinin kaskanci ba ne. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Musulma da hijabinta a coci, wai ta je a mata training, a mata lecture domin 5,000, domin 7,000, domin Maltina. Tir tir wannan. Saboda haka ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku ceto ƴaƴanku, ku ceto matanku, ku ceto iyalanku daga shiga wuta. Musulunci ba addinin kaskanci ba ne ba. Idan ana buƙatar mu yi training din, a bawa masallatayyanmu. Muna da manyan manyan masallatayya a jihar Bauchi. Ga masallacin Fada, ga masallaci na Gwallaga, ga masallaci na Izalan Jos, ga masallatayya burjik. A ɗauka a ba su. Kowace masallaci a ɗauka a bata, ta gayyaci matan ta musu training ɗin a cikin masallacin.
Ko ta gayyace su ta musu a wani hall na daban. Yawwa. Amma mu muna Allah wadai da tsarin da NGOs ta ɗauko, ta rasa inda za ta ɗauki wannan tsarin ta bayar sai wa mene? Sai wa Kiristoci a cocinsu. Mu musulmai ne. Musuluncinmu bai gwada mana, bai ba mu daman mu je mu kaskantar da kanmu a gaban wani ba. Mu ma 'yan ƙasa ne, 'yan ƙasa ne mu ma. Saboda haka a ba mu 'yancinmu. Yawwa, a ba mu 'yancinmu, a ba mu 'yancinmu. Yawwa. Kuma kaskanci ne. Mata, ya kamata ku san wannan kaskanci ne da walakanta addininku. A ganki da hijabinki raɓe-raɓe, wai kin shiga coci. Kin je mene? Wai training. Wannan lalacewa ne wannan. Saboda haka mata da 'yan mata na jihar Bauchi, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku sani Allah madaukakin sarki zai tambaye ku akan wannan. Kuma kun saya wa musuluncin ku kaskanci. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Mu mutane ne waɗanda Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Yawwa. Ba ma ɗaukan kaskanci a musulunci. Ba ma ɗaukan kaskanci. Ba za mu je mu kaskantar da kanmu a wajen ibadanka ba. Ƙarya kake yi, kai kaɗan. Yawwa. Ba za mu kaskantar da kanmu a wajen ibadanka ba. Yawwa. Abu na biyu, tsari da wata coci take gabatarwa na ba da magunguna. Ya kamata duk wani musulmi ya sani, a matsayinka na musulmi ka tafi wajen wanda yake ba musulmi ba, ka je ka karɓi maganin aljanu ko maganin mayu ko maganin secret society ko maganin 'yan cultism, haramun ne. Haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka ya zo Madina, Umar ya zo ya same shi ya ce, "Ya Rasulullah, inna qaumana ya'tuna ilal kuhan." Ya ce, "Har yanzu mutanenmu suna zuwa wa masu duba, suna zuwa wa mani, wa arna, suna karɓan magunguna a wajensu, da sunan suna musu tofi." Manzo Allah ya ce, "Qulu lahum, ka gaya musu, fala ta'tunakum min al-yawm, kar su ƙara zuwa wajensu daga yau." Saboda haka idan aka samu fasto fada yana ba da maganin mayu, ba a karɓan magani a wajensa. Muna da magani a musulunci. In aka same shi yana ba da maganin aljanu, ba a karɓan magani a wajensa. Muna da magani a cikin addininmu. In an samu fasto fada yana ba da maganin ƴan cultism, ba a karɓan magani a wajensa. Maganin da muke da shi ya ishe mu. Yakfina. Mu maka ruƙuya a addininmu. Mu baka magani a addininmu. In aka samu fasto fada yana ba da magani na in secret society, to ba za mu karɓi magani a wajensa ba. Kuma zuwa wajensa karɓan magani haramun ne. Ya kamata ku san wannan. Ku san wannan, ku san addininku. Ku san addininku. Haramun ne. Manzo Allah ya ce, "A'ridu alayya ruqakum fa innahu la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun." Ku bijiro mun da irin addu'o'in da kuke yi. Babu laifi akan ruqya idan babu shirka a ciki. Mushriki arne shine wanda zai zo ya baka magani na mayu, ya baka magani na aljanu, ka warke. Akwai ƙarya a cikin wannan. Kuma sai Allah ya jarabce ka. Sai Allah ya jarabce ka. Saboda haka ba a karɓan maganin mayu, ba a karɓan maganin secret society, ba a karɓan maganin aljanu a hannun fada, ba a karɓa a hannun fasto. Ba a karɓa. Ba a karɓa. Amma idan ka samu, sai aka ce ga wani Kirista nan fasto ne, yana haɗa maganin malaria, gora-gora yana sayarwa 500, 700. Malaria ya dame ka, typhoid ya dame ka, ka je ka karɓa ka sha abinka. Daidai yake da ka je asibiti, mene, fasto ya maka allura. Ka je asibiti, Kirista ya sa maka drip, ya baka jini, ya sa ma jini, ya ma kaza. Wannan babu laifi a kai. Ka karɓa ka sha magani. Yawwa. Ba magana ba ne na mene, na tashin hankali, ba magana ba ne na ta'addanci, magana ne na addininmu ne, tsarin addininmu ne haka yake. Kuma ba wanda ya isa ya hana mu addininmu, right to religion. Haka addininmu ya tsara mana. Muna da right to talk, dole mu yi magana. Haka addininmu ya karantar da mu. Saboda haka jahilan da ba su san addini ba sai mun ilmantar da su, sai mun karantar da su tukunna. Yawwa, duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Yawwa. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Duk matakin da zaka ɗauka ka je ka ɗauka akan mu. In ka ragar mana ma Allah ya tsine ma albarka. Yawwa, musulmi ne kai ko arne ne kai, duk abin da zaka yi ka je ka yi. Haka addininmu ya karantar, wallahi kuma haka za mu karantar. Yawwa. Addininmu abin da ya koya mana shine ba wani fada da zai zo ya faza waje yana yin Yana cire aljanu, musulmi ya je a cire masa aljani a wajen. Haramu ne a addinin mu, an hana mu, ba koyarwan addinin mu ba ne ba. Ba wani fasto da zai zo ya baza kayansa yana ba da maganin mayu, musulmi da aka masa umarni ya je karɓi maganin mayu a wajensa. Haramun ne a addinin mu, haramun ne. Yawa, ba wani fasto da aka baka umarni ka je ka a addinin mu ka je ka karɓi maganin maita a hannunsa, haramun ne a wajen mu. Addinin mu ya hana, addinin mu ya hana. Amma maganin typhoid, maganin malaria, maganin diabetes, sai aka ce yana hada magani, gari ne yake hadawa yana bayarwa, amma ba musulmi ba ne, yana sayarwa 700, yana sayarwa 1500, yana ba da maganin kansa yana sayarwa 10,000, ka je ka karɓa. Amma idan aka ce nan ma yana yin addu'o'in su na shirka a ciki, ba shi halatta ka karɓa ka sha. In dai akwai addu'o'in su na kristanci a ciki, ba halatta ka karɓa ka sha. Wannan shine karantarwan addinin mu, kusan addinin ku. Yawa, liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. Yawa, wannan kenan. Saboda haka wannan sako na farko kenan, an ji wannan. Saboda haka kusan addinin ku, a daina zuwa coci ana karɓan magani, a daina zuwa coci ana karɓan magani, a daina zuwa coci ana karɓan maganin mayu, a daina zuwa coci ana wajen fasto ana karɓan maganin aljanu. Haramun ne a addinin mu, addinin mu ya hana mu. Muna da maganin aljanu a cikin addinin mu, muna da maganin mayu a addinin mu, muna da maganin yan secret society a addinin mu, muna da maganin yan cultism a addinin mu. Ka zo ka nemi malaman Allah su maka ruƙuya, su baka magani, insha Allah ta'ala Allah zai warkar da kai. Wannan kenan. Mu ji tsoron Allah, mu kyautata addinin mu, mu gyara aqidar mu, mu tsaya akan addinin mu yadda ya kamata. Idan ba haka ba za mu mutu mu je mu haɗu da Allah mu yi 2-0. Duniya bata samu ba, lahira kuma mu shiga mene? Mu shiga miliyan 300. Allah ya kare mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kira na biyu, kira ne zuwa ga masu kuɗin jihar nan, kira zuwa ga masu kuɗin jihar Bauchi. Masu kuɗin jihar nan, akwai mutanen da Allah madaukakin sarki ya musu wadata a jihar nan, suna cire maƙudan kuɗi, kuɗi masu nauyi, suna yin hidima akan a wajejen da ba su da amfani. I am sorry to say something here. Misali na farko, a 'yan shekarun nan muna ganin akwai ɗaya daga cikin mutane haifaffun 'yan jihar Bauchi da ake kiransa da suna Alhaji Balawunti ko Dr. Balawunti. Yana aiki a jihar Bauchi wa al'umman jihar Bauchi, amma aikin ya kasa samun waɗanda da su ba shi shawarin da ya dace yi abin da ya kamata. Ka zo ka rusa masallaci akan kwana na 'yan ɗariƙa, ka kashe mata kusan biliyan 4 ko biliyan 5, a daidai lokacin da mutanen jihar Bauchi talauci na damunsu. Matasan jihar Bauchi wanda za su zaɓe ka, masu katin zaɓe, ba su da sana'an yi. Ba su da sana'an yi. Yau inda keke NAPEP ka saya guda 500 a jihar Bauchi ka raba wa matasa, a daidaita sahu ka raba wa matasa, da sun samu abin yi. Ba mu ce ka ɗauki kyauta ka ba su ba. Yi kwamiti, sayi kekuna keke NAPEP guda 3,000 ka raba wa matasa su samu abin yi. Alal aƙalli kuɗin karyawa a cikin gari ya kasance suna samu. Da mun amintu daga sace-sace da tsallakawa cikin gidajenmu da suke cikin dare. Amma masallaci ɗaya ne yanzu an kashe mata biliyan 5. Yanzu ga wata ma an rushe ta, ita ma da kashe mata biliyan 5 ko biliyan 4. Ku yi abin da ya kamata. Ka samu mashawarta su baka shawari. Su waɗanda kuke kashe musu kuɗin, kuke ɗaukan kuɗin kuke ba su, kuke ganin su za su kawo muku ƙuri'u idan an buga gangan siyasa. Matasan garin fa ba su da abin yi. Me yasa ba za ku dinga yin abin da zai gina al'umman ku ba? Ta fuskan da al'umman za ta ginu rayuwanta da huruhinta gaba ɗaya. Kuɗaɗe ne masu ɗumbin yawa, kuɗi masu nauyi, a ɗauke su a je a sa su akan abin da bai kamata ba. Matsalar mu ba ginin masallaci ba ne yanzu. Na faɗi wannan magana, na sake faɗanta. Duk wanda zai fahimta ya fahimta, wanda zai zage je zagin sa, ya rage nashi. Yawa.
Asalin matsalar mu shine muna da matasa waɗanda ba su da aikin yi. Shaye-shaye ya yi yawa a tsakanin mutanenmu. Muna da kamfanoni a jihar Bauchi da suka mutu sama da biyar. Sun mutu mutuwan mus, babu su babu labarinsu. Kai da kanka kana da dama da ikon da zaka iya creating ɗin wata kamfani ka abin nan ɗinta. Ga kamfanin waya nan na Alim muna da shi, tana aiki, amma ya kamata a ce ƙarfin aikinta ya fi haka. Ana iya faɗaɗa ta, ka ɗauki jarin biliyan 1 ka saka a ciki, ka sa hannun jarinka a ciki, ka sa a ɗebo maka ma'aikata matasa jihar Bauchi mutum 100 a sa su aiki a wajen. Ka gani, ƙuri'an matasan naka ne ko ba naka ba ne? Ga kamfani na Steya nan ta mutu, kamfani ne da take yin taya, take yin mashin, take yin ƙarafu, take yin wul na mai na mota da na mashin da sauransu. Yawa, yau ta mutu sama da shekara 10 ta mutu, ba ita ba labarinta. Ka ɗauko wannan kuɗin ka saka a kamfanin mana, ka sa a ebi ma'aikata mutum 200 a ciki su yi aikin yi. Ka sama musu abin yi, ka sama kanka kuɗin shiga. Steya ma federal government ce ai, za a iya karɓan hayanta, za a iya karɓan hayanta. Amma yau ka duba ka gani, ana zaune ga matasa nan kara zube, suna nan suna yawo suna sace-sacen kayan mutane, su je wani wajen aje a buge mutum a kashe shi a banza. To dan Allah, saƙo yana ɗaya daga cikin mawadata na jihar nan waɗanda ake ganin cewa suna iya aiki da kuɗinsu wa jihar. To saƙo ta kai wa Dr. Bala Wunti. Ina son wannan saƙon PAPS nashi su ɗauka su kai masa. Mata a jihar Bauchi suna nan suna yawo ana tallan imaninsu a ƙofan cocina. Labarin ya kai maka, saƙon ya kai maka, Dr. Bala Wunti. In dai kuɗin da ka nema aiki ne kake so ka yi wa al'umman jihar Bauchi, to matan jihar Bauchi ana so a sanya imaninsu tsakanin Kiristanci da Musulunci. Ka ware kuɗi, training ɗin da suke yi a cikin cocinan nan, ka ware kuɗi ka ebi centers centers, ka zuba wannan kuɗin. Za ka yi aiki ne wa siyasarka, kuma za ka yi aiki ne wa soyayyarka da mutanen jihar Bauchi suke maka. Ka buɗe center kaman guda 10 a jihar Bauchi, ka saka da a cikin manzo ta da mene da abun nan ɗinta, ka ga ƙuri'an wannan matan da namijinta ba naka ba ne, in dai ƙuri'a kake nema. Shine wannan hanya ce mafi sauƙi. Idan ka rasa masu haska maka, gashi na haska maka. A nemo centers centers a jihar Bauchi guda 10, a kwashe matan da suke zuwa cocin nan, a mai da su wancan can center na sana'a. Kowace ta zo a koya mata ɗinki, idan ta iya ɗinkin a bata jari ta tafi. Ko jarin 50,000 50,000 ka ba su, mutum nawa za ka ɗaga? Mutum nawa za ka ɗaga? Da haka ka yi, da ya fi alkhairi akan waɗannan mutanen da aka biya musu kuɗin aikin kujeran aikin haji suka tafi, wani ma bai ma san me ya ake yin aikin hajin ba. Aka kashe maƙudan kuɗi, billions of naira, suka tafi aikin haji, suka je suka dawo. Yawa. So a yi abin da za a gina al'umma. Muna da kamfanonin da suka mutu. Kamfanin Bauchi Furnitures ta mutu, kamfanin Meat Factory ta mutu. Jarin miliyan 500 zai iya daga mene? Zai iya daga Meat Factory. Kuma matasan mu za su samu aikin yi. Muna ba da shawari, masu kuɗin jihar nan, ku nemi gwamnatin jiha ta ba ku hayan wajen mana, ta ba ku hayan wajen mana. Meat Factory fa tana fitar da nama da har ƙasashe takan fitar, har ƙasashen ƙetare tana fitarwa. Yanzu kamfanin nan ta mutu a jihar Bauchi. Yau idan aka ɗaga ta da jarin miliyan 500, matasa nawa za su samu aikin yi? Ko mutum 50 aka eba a ciki, don Allah ba a ci gaba ba? An ci gaba. Bauchi Furnitures, jarin miliyan 500 zai iya ɗaga ta. Yau idan ka ɗaga Bauchi Furnitures, matasanmu yanda suke da Allah ya musu nasibi, suke iya creating ɗin tsare-tsare na kujeru, tsare-tsare na gadaje iri-iri, gashi nan suna yi. Wallahi za a samu abin yi a cikin wajen. Ba fa zallan katako suke yi ba, suke aiki da shi ba, da har wanda ana yi a cikin na sani, har walde-walde suna yi. To duka wannan abun ya mutu yau, babu shi.
Jarin miliyan 500 zai iya daga wajen. Ku fitar da kuɗinku, ku saka al'umma ta amfana kuma ku amfana. Wannan shine abin da ya kamata. Ba ginin masallatayya ba. Manzo Allah ya faɗa, ma umirtu bit tasyid bil masajid. Ba mun umarni da ƙawata masallaci da yi mata ado yadda ya na wuce iyaka ba. Lokacin da masallata suke fama da hamma, lokacin da masallata suke rafkanuwa, sallah mai raka'a uku a mata raka'a biyar. Mutum ya zo ya yi sallah a masallaci malam, sallan asuba raka'a biyu, ana ida da sallah ka ce masa raka'an farko me aka karanta, raka'a na biyu me aka karanta, ba zai iya kawowa ba. Saboda tunanin cefanen gidansa, saboda bakin talauci. Ba mu ce ku ebi kuɗi ku ba wa talakawa ba, ku gina musu ruhinsu da sana'o'i. Ku gina musu ruhinsu da sana'o'i. Naira biliyan 1 ta kai a gina plaza mai shaguna 30 da jarin miliyan 1 a cikin kowane shago. Jari na miliyan 1 a cikin kowane shago. Shaguna 30, plaza na gani na faɗa da jari a cikinsa. Idan kai haka ka ebo mutum 30 ka sa su a ciki, ka sa mai lura da su, ba ka samu abin yi ba. Amma dukiyar ne ga ta nan, wai ba za a bi da ita ta hanyar da al'umma da su gina rayuwarsu ba. A'a, kun samu gurɓatattun malamai waɗanda kansu suka sani, tumbinsu ne a gabansu, su dai gabansu tumbinsu, iyaka tunaninsu kenan. To idan aka ce al'umma haka za ta zaunu, za a jima ana baya. To kun ga yanzu an fara mene? An fara farautar matattakinku, suna shiga cocina, a musu training, a ba su 7,000, a ba su maltina, a kira zuwa ga addinin Kiristanci. Yaƙi ya ci ku, yaƙin ya ci ku, yaƙin ya ci ku, yaƙin ya ci ku. Yawa, muna da manya-manyan masu kuɗi a ƙasar nan, muna da manya-manyan masu kuɗi a jihar nan. Yawa, ina masu gidajen mai ɗin suke? Ina suke? Ina manya-manyan 'yan kasuwan cikin garin suke? Allah ya ba ku dukiya ne don ku yi aiki wa addininku. Allah ya ba ku dukiya ne don ku yi aiki wa addininku. Manya-manyan 'yan siyasan jihar ina suke? Masu neman, masu so su tsaya takaran abin nan ɗin. Ga yaƙi yana so ya ci mu mu da addinin mu.